Antin Yara, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alinsa, sabansa da wanda suka bi shi daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama ta farki madaidaiciya. Miyar ta kai ta ɗayan falon ta zauna ta ce, "Ina zuwa, bari na kira mom." Sannan ta wuce wani ƙofa. Ita kuwa tana zaune kanta sunkuye tana tunani. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wato Sannas, tare kuma da Hamaji Muhammad a gefe. Su ne suka rubuta labarin, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zizi. To, sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mom da Miyar sun fito ne a tare kan Maryam a sunkuye, ta yi saurin durƙusawa ƙasa ta gaishe da mom ɗin Manush cikin fara'a da sakewa sosai. Mom ɗin ta amsa mata gaisuwa tare da tambayanta ya mutanen gida. Sun dai gaisa sosai, amma kan Maryam a sunkuye yake. Mom ta ce, "Ki saki jikinki fa, nan kaman gida ne." Haka ma dai suka ci gaba da hira. Mom ta kama hanya ta tafi ta bar su ita da Mihar. Mihar ta kawo mata kayan makulashi kala-kala, Maryam bata iya cin komai ba in ban da ruwa da ta sha. Suka ɗan yi hira kaɗan. Da dai lokacin Dad ɗin na Manush ɗin ya shigo yana kiran Mihar, da sauri ta ce, "Na'am Dad." Sannan ta fita ta je wurin Dad ɗin. Ya ce, "Ke da waye kuka shigo?" Ta ce, "Ni da wanda Bro Manush zai aura ne. Ta zo gaida mom ne." Nan dai ta ce, "Dad, bari to ta zo ta gaishe ka." Ta yi sauri ta koma ta je ta kira Maryam ɗin, da sauri sauri ta fito kanta a sunkuye, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Dad ɗin. Shi ma ba laifi cikin fara'a ya amsa. Ko da suka gaisa ya wuce ɗakin shi, ita kuwa Maryam tana kallon sa a natse, ta sake tabbatarwa wannan shine mutumin nan da ba za ta taɓa mantawa da shi a rayuwarta ba. Jiki a sanye ta koma falo suka zauna. Ita kanta Mihar ta lura da sauyi daga gare ta, amma bata ce mata komai ba. Maryam ta ɗan zauna dai na kusan mintuna 30 ta ce to gaskiya za ta tafi saboda ba ta son dare. Mihar ta ce, "Ba za ki tafi ba yanzu. Dole sai Bro Manush ya dawo, dan shine ma zai maida ki gida." Maryam ta ce, "A'a, ni ba mu yi haka da shi ba, dan Allah ki tashi, ni zan koma gida." Miyar ta ga dai da gaske Maryam ɗin take, don haka ma ta kira Bro Manush a waya ta sanar da shi halin da ake ta ciki. Ba da jimawa ba ya zo daidai lokacin suka fito, ta yi sallama wa mom za ta tafi. Mom ta haɗa mata 19 ta arziki ta rako ta har ƙofar falo sannan ta juya. Shi kuwa Dad dama ya riga da ya fice, ko da mata iso wurin mota tana tsaye, shi ko Manush ya danno shi da Marwan. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa saboda kayan ya bala'i mata kyau. Murmushi kawai take yi tare da gaishe da Marwan. Bayan sun gaisa ne Manush ɗin ya matso kusa da ita ya ce, "Wato ma ba za ki gaishe ni ba kenan ko?" Shiru ta yi bata ce mishi komai ba. Ta ce, "Ni dai ka kai ni gida." Ya ce, "Ai ba ni na kawo ki ba, wanda ta kawo ki sai ta maida ki." Maryam ta maida kallon ta gun Marwan ta ce, "Marwan, ka ji abin da ya ce ko?" Marwan ya ce, "A rabu da shi, mu je in kai maida ki." Duka Manush ya kai wa Marwan tare da cewa, "Ina ruwanka a cikin hidimata?" Marwan ya ce, "Da ruwana mana. Anti, mu je in kai ki gida, kin ji?" Tare da danna key ɗin mota ya buɗe mata gaba. Ta shiga ta zauna, sannan Manush ya karɓe key ɗin a hannun Marwan ɗin ya ce, "Za ka zauna a baya kenan?" Marwan ya ce, "Eh, ba matsala." Maryam ta yi murmushi yayin da Miyar ta saka mata 10 na arziki a ciki da na mom ɗin ta haɗo mata da shi, suka yi sallama, Manush ya sa ta a mota suka tafi. Ya tashi mota suka tafi. Tunda suka fara tafiya Manush da Marwan ne suke ta hira, ita kam ta yi shiru tana ta tunani a ranta. Manush ya lura cewa akwai sauyi ta tare da ita. Ya ce, ya kira sunanta hankali, "Apple?" Juyawa ta yi suka haɗa ido sannan ta mayar da kanta gefe. Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba har ma suka isa Gire. Marwan ya ce, "Jira ni abokina, bari na je gun Rash. A tsaitsaye dai yanzu zan dawo." Bayan Marwan ya tafi ne su kuwa suna zaune a cikin mota Manush ya ce, "Apple, me yake damun ki ne?" Murmushi ta ce, "Ba komai." Ya ce, "No Apple, kar mu fara haka da ke, please ki gaya min dan na san akwai wani abu." Ta ce, "Gaskiya na ji daɗin yadda ma aka karɓe ni a gidanku. Mum naka tana so na sosai, na gode sosai." Tana murmushi tare da kallon kyawawan idanuwansa. Shi ma idanuwan nata yake kallo yayi da yake jin shaiɗan yana zuga shi da cewa kai kissing nata Manush. Marwan ta ga kallon da yake mata ya fara wuce gona da iri kawai, don haka ta yi saurin kawar da kanta tare da cewa, "Zan shiga gida." Manush ya dawo hayyacinsa ya ce, "Ba komai Apple, kin cancanci a ƙaunace ki domin dai kina da halayya na gari masu kyau da ban sha'awa." Daɗi ta ji ta ce, "Ai kai ma haka. Dan a zamanin yanzu da ƙyar dai a samu namiji da baya iya taɓa ko da hannun budurwarsa, shi yasa ma kullum nake ƙara son ka Manush. Na san cewa kana min so na gaskiya kuma mai tsafta." Jikin shi yayi sanyi da jin kalaman Maryam. Yayi hamdala a cikin zuciyarsa ya ce, "Allah na gode maka da na fi ƙarfin shaiɗan a wannan lokaci. Allah ka kare ni akan sha'awar da nake wa Maryam, amin."
Ta katse shi da cewa, "Ya naga kayi shiru?" Ya ce, "Ba komai, kawai dai bana so ki tafi ne har sai Marwan ya dawo." Murmushi ta ce shi, "To shikenan, ka min hira." Ya ce, "Ke dai zaki min." Ta ce, Ni na sun ƙare ai." Ya ce, "To mata biyu nake so fa in aura, da ke da kuma wata. Kin amince?" Murmushi ta ce, "Eh, na amince mana, ai halal ne, kana iya ma yin huɗu." Dariya sosai Manush yayi, wanda yake burge Maryam da Manush ya haɗu wallahi. Sai dai san bai fiya yin dariya ba, wanda ta lura hakan ma dan ita ce ma yake wa, sai kuma ma da su Marwan ke Mihar ko Mihar, amma in ba haka ba ga dukkan alamu baya dariya. Manush ya tsargu da irin kallon da Maryam ɗin take yi, yayi sauri sauri ya tsaya da dariyar da yake yi, ya ce, "Apple, why are you looking at me like that?" Kunya sosai take ji, dan ma bata ma san ma ya aka yi ma take kallon shi haka ba, kuma ma a duk lokacin da take kallon shi sha'awar ta ne kawai yake kama shi. Maryam ta ce, "Ina son ganin ka a duk lokacin da kake dariya, dan kana min kyau sosai, Manush." Ji yayi kamar ma ya rungumo ta dan yadda yake ji a ransa, amma sai ya daure yayi dan murmushi tare da ɗaukan wayar sai ya kira wayan Marwan, ya ce, "Gani nan zuwa, mu tafi." Sannan ya katse wayar. Maryam tana kallon shi, shi kuwa bai sake kallon ta ba, hannayen shi suna kan steering mota, ya ce, "Apple, I'm going." Mamaki ta ji, amma ta ce sai ta ce, "To na gode, Allah ya kiyaye hanya." Tare da buɗe ƙofar mota ta fita. To nan ne ma shi ma ya fito tare da ɗaukan abubuwan da mom ɗin ta bata, yake ya taka mata har zauren gidansu ya aje. Ta ce, "Na gode," tana murmushi. Kallon ta yayi ba tare da ya murmushi ba, ce, "Min fuye miyatti." Sannan ya wuce motar shi ya shiga ya ja yana mata bye. Ita kuwa murmushi kawai take mishi. Daga ƙarshe dai ta ɗaga masa hannuwa sannan ta wuce gida. Maman Maryam ta yi farin ciki sosai da jin yadda aka karɓi Maryam hannu bibbiyu, ga kuma zannuwa da lace masu tsada, ga sarƙa da turare da mom ɗin Manush ɗin ta bata. Maryam ta koma ɗaki tana kwance, sai kuma ta tashi ta buɗe kit ta ɗauko memory ta saka a wayarta, ta sake tabbatar da cewa lallai wannan shine mahaifin Manush. Hawaye ne suka fara zubowa idanunta, sai ta ji wayanta na ƙara. Ko da ta duba, Peach and Cream ne. Sai ta ɗan ɗauka tare da share hawayenta ta ce, "Hello." Manush ya ce, "Apple, mun tafi." Ta ce, "To Allah ya kare, na gode." Ya ce, "Amin, I love you." Murmushi ta yi tare da cewa, "She's love you too." Daɗi ya ji ya ce, "Thank you, Apple." Ta ce, "Always peace." Wayyo Allah Manush, kamar zai hauka yana murmushi ya katse wayar yana ta lumshe ido. Marwan ya ce, "Bari in karɓe ka don na gama kamar ka gaji ko?" Dariya suka yi dukkaninsu, sannan Manush ya fisgi mota kamar ma za su fere sama. Marwan ya ce, "A'a, mu dai ka ja mu a hankali, kaga dukkanin mu tuzurai ne." Ha. Maryam kuwa wasu zafafan hawaye suka zubo mata tunda ta ajiye wayar, ta ce, "Ina son sa sosai. Yanzu ya zan yi?" Wayarta ta ɗauka ta kira Uncle Ibrahim. Bayan sun gaisa ta ce, "Dama ina son magana ne in baka cikin mutane." Ya ce, "Okay, to bari na kira ki." Bayan ya katse ne ya sake kiranta ya ce, "Anti, ina jinki." Ta ce, "Ka tuna da wannan bidiyo da na tura maka a wayarka?" Ya ce, "Eh." "Bidiyo ɗaya da kika taɓa tura min na wanda ya buge mahaifina ko?" Hawaye ya sake zubowa fuskarta, ta ce, "Eh, shi." Ya ce, "Eh, har yanzu ma yana wayana ai." Ta ce, "Ba kowa bane wannan mutumin illa mahaifin Manush, ya Ibrahim." "What? Mahaifin Manush kika ce?" Ta ce, "Eh, shi ne. Na tabbatar da hakan ne yau da na je gaida mahaifiyar shi. Ya Ibrahim, ba zan ɓoye maka ba, dan ni ma mahaifinka mahaifina ne, sannan mun daɗe muna neman shi, sai gashi kuma ashe shi ne mahaifin Manush." Kuka ne ya ci ƙarfin Maryam take katse wayar. Hankalin Ibrahim ya tashi sosai, ya rasa ma me yake mishi daɗi a gidan duniya, musamman ma da ya ji Maryam tana kuka. Don ya daɗe da son Maryam a ran shi tun mahaifin shi yana raye ya sanar da shi. Amma sai mahaifin nashi ya ce, "Kar ka damu Ibrahim, ka gama karatunka tukunna. Maryam ya ce a gona, ni ma zan fi samun ƙwarin gwiwa idan ma ka gama karatu ka samu aiki, sai in yi wa mahaifinta magana tunda dai amini na ne." Hakan ya sa Ibrahim ɗin ya haƙura ya bar abun a ran shi, amma kash, muna namu ne Allah yana nashi. Hankalin Ibrahim a tashe ya wuce gidan su Maryam ɗin. Uncle Ibrahim yana isa ya yi sallama, Maryam ta fito tare da amsa sallamar. Tun ganin fuskarsa ya tabbatar da ta yi kuka, kallonta yake mai cike da ƙauna. Ya ce, "Ina mama?" Muryar ta ƙasa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Tana ɗaki." Ibrahim ya ce, "Anti, me yasa ki kuka?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Ya sake cewa, "Anti, please, dan Allah bana son sake ganin hawaye a fuskarki. Wallahi na yafe wa mahaifin captain. Amma saboda ke ce kawai, wallahi da ba dan ke ba da na yi ƙaransa. Anti, kin wuce duk yadda ma kike tunani a gona, sannan Babanki ya riƙe mu kamar uba tun ma bayan rasuwar mahaifinmu, don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Wallahi komai ya wuce, za mu samu baba anjima mu yi magana. Maryam ta ɗago da kanta tana kallon shi ta ce, "Na gode sosai ya Ibrahim. Ban san da me ma zan biya ka ba a gidan duniyar nan. Allah ya bar zumunci." Murmushi ya yi mata tare da cewa, "Amin aunty, please ki cire komai a ranki, kar ki nuna wa kaftin wani canji, sannan kar ki sanar da shi, kin ji?" To, ta ce da shi. Ya ce, "To, sai ki murmushi dan zai fi, kin ji ko?" Dariya take wanda yake ƙara mishi ƙaunarta a ran shi. Nan sauyin kallo da yake mata ya canza, wanda ita da kanta ta lura da hakan. Take jikinta ya sanyi, shi kuwa juyawa ya tafi ba tare da ya sake ce mata komai ba. To, wannan kenan. Tunanin sai Maryam ta shiga hakan yanayin ya Ibrahim, ta ce, "Ko dai sona yake yi ne to? Kai a'a, da sona yake ai da ya daɗe ma da faɗa min, kawai dai dan kila dai dan ƙoƙari na ne yasa ma yake sona haka. Amma kuma ma me yasa ma yake min wannan kallon da Manush ma yake min irin shi? Sannan ya tafi kuma ba mu yi sallama ba." Wayanta ta ɗauka ta kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka ya katse kiran. Ta ɗauka da sanyin murya ta ce, "Ya Ibrahim, ka tafi babu ko sallama?" Ya ce, "I'm sorry aunty, ba zan iya tsayawa ina ci gaba ma da kallon ki ba ne." Ta ce, To dai ai sai mu yi sallama ko, kamar dai yadda muka saba." Murmushi yayi ya ce, "To ki haƙuri, kin ji aunty, na yi laifi." Murmushi ta mayar mishi ta ce, "Babu komai, ya wuce, dama shi yasa ma na sake kiranka." Ya ce, "To na gode aunty, ina so dan Allah in miki wata tambaya, please dan Allah ki gaya min, kar ki ji kunya na." Ta ce, "To ina ji. You love captain, right?" Shiru tai dan ma bata taɓa tunanin jin wannan tambaya daga gare shi ba. Ya ce, "Aunty, kin yi shiru." Ta ce, "Ya Ibrahim yana da wani hali ne mara kyau? Ko dai ka san wani abu mara kyau ne game da shi?" Ya ce, "Aunty, na yi miki tambaya, ki min tambaya, ya za mu yi to?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Ibrahim, ba zan iya ɓoye maka ba komai a duniyan nan. Yes, ina son shi. Amma wallahi idan yana da wani aibu ka gaya min ko kuma baba. Tunda dama ai na ce ka yi min bincike a kan shi." Ibrahim ya ce, "Haka ne aunty, wallahi bayi da wani aibu ko hali mara kyau, kawai dai na tambaye ki ne." Ta ce, "To me yasa ma ka min tambayan?" Ya ce, "Yanzu na yi laifi kenan dan na tambaye ki?" Ya ce, "Baka yi ba. Ni ma ina so ka gaya min me dalilin tambayan." Ya ce, "Idan ma muka sake haɗuwa zan gaya miki yayin da nake kallon fiskar ki, kin ji?" Ta ce, "To shikenan, na gode." Ya ce, "Okay, bye." Sannan ya katse. Maryam da tunanin maganan su ta kwana a rai da shi ta tashi kuma. Rashida ta ce su je gun Maryam. Lokacin tana zaune a gaban kwamfuta, tana sanye da blue jeans da kuma jan top mai ɗan dogon hannu. Ta naɗe kanta ne da light brown gele ƙarami. Rashida ta ce, "Kai, amma dai kin yi kyau a kayan nan, bari dan yi miki hoto ko?" Ai kuwa Maryam ta yi dariya, fararen haƙoranta suka bayyana rash. Ta buɗe ta ɗauko tare da cewa, "Gaskiya ki tura wa kaftin wannan hoto da na ɗauka, don ya yi kyau sosai wallahi." Murmushi Maryam ta yi tare da karɓar wayar Rash, ta gani ta ga hoton ya yi kyau. Nan suka koma kan ƙaramin gadonta tana shirya books nata. Rashida sai ɗaukanta take hoto. Maryam ta ce, "Ke, ya isa mana." Dariya Rash ta yi, sannan suka fara hira. Nan ne Maryam take gaya mata cewar mahaifin Manush ne ya buge mahaifinta, kuma ma ta gaya ma yaya Ibrahim. Hankalin Rashida ya tashi sosai, ta miƙe tsaye ta ce, "Mahaifin Manush fa kika ce?" Maryam ta ce, "Eh wallahi, wallahi shine, kin san a jiya da na je gaida mom nashi a can na gan shi." Rashida ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Ya raba ni da mahaifina shikenan a ce Manush ai bai samu mahaifi na gari ba wallahi. Tunda dai har ma zai iya yin kisa sannan kuma ya gudu, mugu mara imani, wallahi Allah ya isa mana." Maryam ta ce, "Dan kin yi haƙuri Rash, ki daina ma faɗa, ki daina faɗan haka, kin ji ko?" Rashida ta ce, "Ai wallahi ba mutumin kirki ba ne, tunda dai haka yake. Allah ya sa ma kaftin ɗin kar ya ɗauko halinsa, don wallahi in dai halin su ɗaya to ina tausaya miki Maryam." Maryam tana ta bata haƙuri, amma ina, Rash sai kuka take har da fara cewa, "To yanzu kin san hakan, to me ma kuke ciki da kaftin Maryam?" Maryam ta ce, "Kamar ya Rash?" Rash ta ce, "Har ma yanzu kina son kaftin?" Maryam ta ce, "Rash, wani irin magana ne haka kuma? Please dan Allah ki haƙuri ki natsu please." Rashida ta ce, "Ni in natsu? Hakan ya nuna ma har yanzu kina tare da kaftin kenan. Maryam, mahaifina fa mahaifinki ne. Kuma ma har ma za ki iya ci gaba ma da soyayya da ɗansa? Lallai na gode dan ke mahaifinki na raye shi yasa ma Maryam, daga yau ma ba ni ba shi, tunda da shi abokin Manush ne kuma ma in ce amininsa. Don haka ke ma daga yau ba ni ba ke Maryam." Tana kaiwa nan ta fice tana ta kuka sosai. Mamaki ne sosai ya kama Maryam da jin kalaman Rashida, don tunda suka taso ko.
Ko musu bai taɓa shiga tsakaninsu ba, kowa ya san su kuma ma ya san shaƙuwarsu. Sannan Maryam tana son Rash sosai fiye ma da sauran ƙawayenta, don haka sai abun ya dame ta sosai. Dama mamanta ta tafi anguwa, don haka ma ta rufe gida ta bi bayan Rashida. Kuka sosai Rashida take, ita ma maman nata bata gida don yara ne suka fita da maman Rash, sun je ma barkan haihuwa ne. Maryam ta ce, "Haba Rashida, yau har ma zaki iya furta cewa ba ke ba ni akan Manush?" Rashida, na san ina son Manush, amma wallahi soyayyar da nake miki yafi wanda nake wa Manush, domin dai shi zan iya rabuwa da shi, amma ke nan na ɗauke ki ne tamkar ƙanwata ce da muke ciki ɗaya. Me yasa ma zaki ci haka dan Allah eh? Idan ma Rashida idon Rashida jajir da kuka ta ce, "Wallahi ƙarya ne Maryam, na san kina so na a da, amma ban da yanzu. Don haka ki fita ki bar mana gidanmu, ki fita, bana buƙatan ki in sake ganin ki a cikin gidanmu da kowa naki ma, ki fita a nan." Da ƙarfi ta hankaɗe Maryam ɗin waje, sai jinta ta yi kawai ta manno da mutum ta bayanta. Da sauri ta goge hawayen idonta ta juya, sai kuwa suka yi ido huɗu da ya Ibrahim. Take hawaye ya ci gaba ma da gangarowa a fuskanta, ta juya tana kallon Rashida da tsoro ya fara kama ta don ganin ya Ibrahim da ta yi. Wucewa Maryam ɗin za ta yi da kukanta, sai ya Ibrahim ɗin ya yi sauri riƙo hannunta ya ce, "Antin, ki yi haƙuri, me ya haɗa ku?" Karon farko kenan da namiji ya riƙe hannunta a rayuwarta. A rayuwar Maryam bata iya cewa komai ba, sai ma ƙoƙarin fisge hannuwanta da take yi a gun ya Ibrahim. Tace, "Dan Allah ka sake ni ya Ibrahim, zan tafi gida." Yace, "No anti, dan Allah ki tsaya." Yana riƙe da hannunta ya juya rai a ɓace. Ya ce yana kallon ƙanwar tashi Rashida, ya ce, "Ke, me ya faru?" Jiki na rawa ta gaya mishi duk abin da ya faru. Ya ce, "Shine yau da hannunki ma har kika iya hankaɗe Maryam na Rashida, ina ruwanki?" Hmm? Yana riƙe da hannuwan Maryam har ma ya isa gun Rashida. Bel ɗin jikin shi ya zaro, Rashida ta fara kuka tare da cewa, "Dan Allah ya Ibrahim, kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Rashida ta tsorata sosai dan ta san halin yayan nata sarai. Duk da haka dai bai taɓa dukanta ba tunda take a rayuwa, amma ta san wane ne shi. Maryam ta yi saurin shiga tsakaninsu tana hawaye ta ce, "Dan Allah ya Ibrahim, kar ka dake ta please." Tsawa ya Ibrahim ɗin ya daka Maryam, wanda dukkaninsu sai da suka tsorata. Ya ce, "Anti, ki matsa." Rashida ta riƙe Maryam sosai tana ba shi haƙuri. Maryam ta ce, "Kai haƙuri ya Ibrahim, amma sai dai ka dake mu dukkan mu." Tana kuka sosai. Jikin shi yayi sanyi dan ma yadda ya ga Maryam ɗin take kuka, haka ya sake bel ɗin a ƙasa. Rashida ko da gudu ta fita ta wuce ɗakin mamanta ta kulle da ke. Maryam ma ta zo za ta wuce, amma sai ya tare ta. Kuka take sosai ta ce, "Ya Ibrahim, zan tafi gida." Ya ce, "Aunty, I'm sorry please akan abun da Rashida ta miki." Maryam bata ce mata komai ba, ta ce, "Please ka ban hanya in wuce." Ya ce, "Sai kin share hawayenki kamun in barki ki fita a gidan nan." Bai jira me za ta ce ba, ya sa hannuwansa yana share mata hawaye. Ta yi saurin kawar da kanta gefe tare da buge hannuwansa daga kan fuskanta, amma ina, sai ya sake mayarwa tare da riƙe hannuwanta ya ce, "Please aunty, ki daina kuka, wallahi har cikin raina nake jin kukanki saboda yadda nake ƙaunar ki tun da daɗewa." Da sauri Maryam ta ɗago da kanta tana kallon juna, suke kallon junansu sosai har cikin ido. Hakan ya sake rikitar da Ibrahim sosai. Ai sai ya tsinci kanshi ma da fara matsowa da fuskar shi daidai nata da niyyar kissing nata. Idanuwa ta zaro tare da bige shi gefe, ta yi saurin barin ɗakin da gudu-gudu ta wuce gida. Shi kuwa wani ajiyan zuciya sauke hu tare da nadaman abin da ya so aikatawa a lokacin. Maryam tana komawa gida ta wuce ɗakinta, dama mamanta bata dawo ba. Ta kwanta tana ta kuka sakamakon tunawa da kalmar Rash a gare ta, dan bata taɓa zaton cewa wani abu zai shiga tsakaninsu ba. Wayarta ce ta fara ringing, ko da ta duba ma sai ta ga Manush ne. Haka ta ki ɗaukan call ɗin nashi har ma sau uku. Bayan azahar ya sake kiranta, sai ta ɗauka. "Hello," ya ce, "Apple, ina kika shiga ne haka?" Ta ce, "Sorry, bacci nake dan kaina yake ciwo tun ɗazun. Ya kake? Ya su mama?" Ya ce, "Eh, sorry Apple, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi sosai, na samu sauƙi yanzu haka ma." Ya ce, "Zan zo da yamma, kin ji?" Ta ce, "To, na gode, sai ka zo, Allah ya tsare hanya, Allah ya kawo ka lafiya." Dab la'asar Manush ya zo, Abdallah yana kiran sallah. Alwala yayi sallah, sannan suka zauna hira da Abdallah, inda ya tambaye shi ina Marwan. Manush ya ce yana gun aiki. Nan dai suka yi ta hiransu, Manush sai dariya yake, sai da aka watse sannan Maryam ta fito babu ko fara a fuskanta. Ta ƙarasa da sallama, suka amsa, sannan Abdullah ya ce, "Antin yara, ya na ganki haka babu ko murmushi?" Ta ce, "Ba komai Abdullah, bana jin daɗi ne." Ya ce, "Sannu, Allah ya baki lafiya." Ta ce, "Amin." Sannan ta kalli Manush ya ce, To ni zan tafi, sai ka sake zuwa." Manush ya ce, "To, bari na baka sako ko?" Ya ce, "To." Sannan Manush ya buɗe motar shi ya fito da leda da gani kayayyaki ne a ciki. 'Yan kanti, ya miƙa Abdallah. Abdallah ya karɓa ya ce, "Wa zan kaiwa?"
Manoj ya ce, "Naka ne, na baka kyauta." Godiya sosai Abdullahi ya ce, "Antin yara, ki taya ni godiya." Murmushi ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Suka amsa da amin, sannan Abdullahi ya tafi. Maryam ta ce, Ko za mu shiga cikin gida ne?" Ya ce, "Yau kuma?" Ta ce, "Eh, ko kuma ma mu je zaure in shimfiɗa maka tabarma. Wallahi bana jin daɗi ne." Manoj ya ce, "Amma kin je hospital ne?" Ta ce, "Ban je ba, dan ko da su mama ma ba su sani ba." Ya ce, "Me yasa to baki faɗa musu ba?" Ta ce, "Babu komai." Kallon ta yake tun daga sama har ƙasa, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Muhammad ya gaya masa cewa in dai hali inda hali to ya zo Gire ya duba Apple nashi, bata da lafiya. Sannan ya katse wayar tare da cewa, "To mu je zauren ko? Kar ki faɗi har ki faɗa min a nan gurin, kar ki zo ki faɗi dan na ga yanayin naki." Murmushi ta yi sannan ta wuce gaba, shi kuwa ya fito da sayayyar fruits ɗinsa da ya saya mata da sauran abubuwan kwaɗayi. Ya bi bayanta, lokacin ta je ta ɗauko taburma da ƙaramin kafet ta shimfiɗa mishi kafet ɗin, ita kuwa ta zauna akan taburma. Sam ta ƙi kallon Manush duk da dai tana son ganinsa, don yau red top ne a jikinsa da black jeans, sai ƙamshi yake, shi kuwa kallonta yake sosai. Can dai ta ce, "Me yasa ma kake kira ka kira Muhammad? Ai na sha magani." Murmushi kamar ma bai ji ta ba, yana ci gaba ma da kallonta. Da ta ga dai ya shiru sai ta ɗago da kai tana kallon shi, suna kallon juna. Murmushi ta yi ta ce, "Ni kam dai ka daina min irin wannan kallon, ba na so." Ya ce, "To ba ke ce? To ba sai ma kin hana ni ba?" Miƙewa ta yi ta je ta yanko mishi kankana da ya kawo mata da su apple ga grapes da dai sauran abubuwa, ta jere mishi a tire kamar ma fiskan Manush, sannan ta je ta ajiye mishi a gaban shi ta yadda ma zai gane fuskan shi ta yi drawing. Mamaki sosai yayi yana kallon drawing ɗin da ta yi don ya burge shi sosai har ya ma ba shi sha'awa. Amma kuma baya so ya ɓata drawing ɗin. Kawai dai sai ta ga ya ɗauko, ya ɗaga ɗaya, ya ɗaga wayan shi yana ta ɗaukan abun hoto. Bayan ya gama ne ya ce, "Fiskan waye ma kenan wannan?" Ta ce, "Na wanda ma zai sha." Dariya yayi wanda ma ya ƙara mata san shi a zuciyarta. Ya ce, "Haka fiska na yake kenan ko?" Ta ce, "Eh, amma dai fuskan ka yafi wannan kyawun gani." Daɗi sosai ya ji amma bai ce mata komai ba. Wayansa ne ma ya fara ringing, ya ɗauka, "Okay, to bari na fito." Kallon ta ya ce, "To bari Muhammad ɗin ya shigo, kuma ki tabbata kin gaya mishi abin da yake damun ki, kin ji ko?" Mamaki sosai ta har Muhammad ɗin ya zo kenan? Ta ce to, sannan ya fita suka shiga tare. Muhammad ya sallama ta amsa, sannan suka zauna. Ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau anti, ya jiki? Ashe ma baki ji daɗi ba?" Ta ce, "Eh, amma da sauƙi." Manoj ya ce, "Ba wani sauƙi kawai wallahi, daurewa kawai take don ko a gida ma ba sani ba." Muhammad ya ce, "Haba anti, please, dan Allah ki daina wasa da rashin lafiyan ki, kin ji ko? Kar ki ƙara sawa kanki ciwo, kin ji?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai ne kaina ne fa kawai fa, dama kuma na sha paracetamol, kaga alhamdulillah na samu sauƙi." Manoj ya ce, "To waye ce ki sha?" Murmushi ta tare da kallon shi cikin zolaya, sannan ta tashi ta wuce gida. Manush yana ta binta da kallo. Muhammad ya ce, "Haba prince, irin wannan kallo haka?" Manoj ya ce, "Wallahi ba ta da lafiya, daga ganinta daurewa kawai take, please dan Allah ka gwada min ita sosai." Muhammad ya ce, "Calm down dude. Za ta samu lafiya insha Allah." Faro mai sanyi ta kawo ta musu sannan ta zauna. Muhammad ya ce, "Mun gode, amma wannan fiskan ya min kyau kamar ma fiska na." Dariya suka yi dukkaninsu. Manoj ya ce, "A'a, ka je can Samira ta maka naka, wannan fiskan kan nawa ne kuma ba za ka ci ba." Dariya Muhammad ɗin ya yi tare da ɗaukan inibi ɗaya ya saka a bakinsa. Ya ce, "Shikenan, zanen ya ɓace." Manoj ya ce, "Gaskiya baka kyauta ba. Maimakon ma ka jira ma in fara sha kafin nan ka sha." Miƙewa Maryam ɗin ta yi ta sake ɗauko inibi ta zo ta mayar inda Muhammad ɗin ya cire, sannan ta ce, "Shikenan, magana ya ƙare." Dariya suka yi sannan Manoj ɗin ya fara sha cikin natsuwa. Take satan kallon shi don ma bai taɓa cin wani abu suna tare ba sai yau. Muhammad ya ce, "Na gode anti, gaskiya abun ya burge ni, ni ma zan ce Samira ta dinga min." Manoj ya ce, "Copy copy." Murmushi suka yi sannan Muhammad ya ce, "Anti, me ke damun ki ne?" Ta ce, "Wallahi ciwon kai ne kawai." Kirjinta yana mata ciwo amma san ma tana jin kunyan cewa har da kirjinta. Muhammad ya ta tambayoyinta tana ba shi amsa sannan ya ce, "Okay, ina zuwa, bari in je in zo." Manoj ya ce, "Akwai wani damuwa ne?" Ya ce, "No, babu komai, sai na dawo," sannan ya tafi. Manoj ya ce, "Kin tabbata abun da kike ji kenan?" Ta ce, "Eh," kanta na kallon wani gefe. Manoj ya ce, "Apple, ba na son ki ɓoye min komai, in ma kina jin kunya Muhammad to ki gaya min tunda dai baya nan sai ki faɗa masa." Maryam ta ga dai ba za ta iya ɓoyewa ba don yadda take jin ƙirjinta, sai ta ce da ƙirjina yana min ciwo sosai. Kallonta yake cikin damuwa don ma yana lura ma da yanayinta, ya san tana jin ciwo sosai. Ta dai yi ƙarfin hali ne kawai kuma ba ta so ta faɗa. Sunanta ya kira a hankali ya ce, "Apple."
Kanta ta ɗago ta kalle shi har ma idonta ya yi ja, ta ce na'am tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce sai kuma ina ne yake miki ciwo? Eh, ta ce shikenan. Bata gama ƙarasa ba ta ji cikinta ya kame kamar ma an soka mata wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take nanatawa a zuciyarta. Manu ya ce ki kai shiru? Ta ce ba komai, ina zuwa. Bata jira me zai ce ba ta miƙe ta wuce gida yana binta da kallo. Ko da ta ƙarasa gun mamanta ta wuce a ɗaki. Ta cire doguwar rigar nata da hijab nata ta faɗa kan gado tana ce mata mama cikina, wayyo mama cikina, cikina sosai yana min ciwo, wayyo Allah. Hankalin maman nata ya tashi sosai, ta yi kanta tana mata sannu tare da tofa mata addu'o'i. Ta ce bakon ya tafi ne? Cikin jin ciwo take magana tare da kame jikinta ta ce ba su tafi ba, suna zaure. Mama ta rasa ma yadda za ta yi, sai ta ɗauki wayanta ta kira baban Maryam ɗin ta gaya mishi halin da ake ciki. Shi ma hankalinsa a tashe ya kira namban ya Ibrahim ɗin ya ce lallai ya je gida. Babu ɓata lokaci ya Ibrahim ya zo ya zaure suka ci karo da Manush. Suka gaisa sannan ya ce ina Maryam ɗin? Manush da bai san ma komai ba ya ce to ta shiga cikin. Ya Ibrahim ya ce amma ka san bata da lafiya? Ya ce eh na sani, har ma abokina ya duba ta yanzu. Kan ya Ibrahim ya ɗaure sai ya ce to bari dai in shiga ciki dai, dan yanzu babanta ya kira ni ya ce min wai bata da lafiya sosai, cikinta na ciwo. A razani Manush ɗin ya miƙe ya ce ciki kuma? Ta ce yanzu kenan ko? Ibrahim ya ce eh. Sannan ya wuce ciki aka bar Manush cikin damuwa sosai. Maryam sai juyi take tana addu'o'i har ma ya Ibrahim ɗin ya sallama. Mama ta fito ta ce bari dai na fito da ita, sannan ta koma ta sa wa Maryam ɗin himar. Shi kuwa ta koma ta sa Maryam ɗin himar. Shi kuwa ya Ibrahim da sauri ya kira Rash a waya ya ce ta zo yanzun nan kuma cikin shiri. Ba da ɓata lokaci ba sai ga Muhammad ɗin ya zo sakamakon wayan da Manush ɗin ya yi mishi. A tare dai suka zo da Rash ta gaishe su sannan ta wuce ciki. Maryam ta fara hangowa babu yadda ma take, mama tana riƙe da ita. Ita ma Maryam ɗin ba ta iya koda miƙewa, tana sunkuye kuma riƙe da cikinta. Da sauri sauri Rash ta ƙarasa ta riƙe ta sosai tana mata sannu. Hankalin mama a tashe ta ce gaskiya zan bi ku mu je asibitin nan don hankali na zai fi kwanciya. Waya ta ma baban Maryam ɗin sannan ya Ibrahim ya je ya sanar da su Manush ɗin komai. Sai Manush ya ba ya Ibrahim kin motan shi ya ce ya ɗauke su su mama a ciki, shi kuwa za su tafi ma da Muhammad. Haka dai kuwa aka yi, su Manush suka tafi shi da Muhammad sannan Ibrahim ya buɗe musu motar. Da sauri Abdallah ya zo don yadda ma ya ga mama da Rashida suna riƙe da antin yara bai ce komai ba ya ƙarasa ya ce lafiya mama? Ta ce lafiya, Maryam ce ba lafiya, za mu je asibiti. Subhanallahi, ni ma zan bi ku. Ibrahim ya shiga ya ce shiga. Abdallah ya shige gaba, su mama kuwa suna baya suka kama hanyar garin Jimeta. Asibitin da Muhammad yake aiki suka je, aka wuce da ita kai tsaye. Ai a lokacin ne ma Manush da Muhammad suka gaida mama, sannan Muhammad ya wuce duba Maryam. Yana shiga Rashida ta fito ta wuce gun su mama. Shi kuwa Manush kunya sosai ya kama shi, gashi ƙananan kaya ne a jikin shi. Nan ya kira su Majid, cikin ƙanƙanin lokaci suka zo dukkanin su uku. Marwan, Majid da Muhsin suka je suka gaida mama sannan suka gaisa da ya Ibrahim. Rashida tana gefe ita da Abdallah sannan Marwan ya ƙaraso suka gaisa ran ta ɓace. Amma sai ya ɗauka ko da rashin lafiyar Maryam ɗin ne shine ke damunta. Muhammad ya fito, su Manush suka ƙarasa da sauri-sauri don jin me yake damunta har da ya Ibrahim ɗin ma da ya Abdallah. Da Abdallah. Mama da Rash kuwa suna tsaye a gefe guda. Muhammad ya ce ulcer kawai, babu wani abu. Kuma ma dole za ta zauna a asibiti don sai ma an ƙara mata ruwa har leda 5. Sannan ya yi mata allura, yanzu dai har ma ta yi bacci. Ibrahim ne ya ce to mun gode, ka yi duk wani abun da ya dace please, yanzu me da me ake da buƙata? Muhammad ya ce haba ai babu komai, already ma na sa mata ruwa, kar ka damu, babu wani abu ma da ake da buƙata, ku dai ku taya mu da addu'a kawai. Godiya sosai ya Ibrahim in yayi sannan ya ce bari na je na sanar da mama dan ma hankalinta a tashe yake. Muhammad ya ce to mu je in yi mata bayani. Bayani sosai Muhammad din yayi wa mama tare da cewa ta kwantar da hankalinta, Maryam za ta samu lafiya insha Allah. Godiya mama ta yi ta yi sannan ya tafi gun su Manush. Manush ya ce zan iya ganin ta? Majid ya ce je ka ka ganta, in ba haka ba ai ba za mu gane hankalinka ba. A ɗan lokaci ƙanƙani ka fita har ka fita cikin hayyacinka kamar ma ba soja ba. Dariya suka yi bai ma ko kula su ba. Ya wuce ɗakinta tana kwance babu himar a jikinta sai atamfa ɗinkin doguwar riga daga sama ma har ƙasa, shape ma a buɗe yake. Karon farko kenan da Manush ya ga Maryam babu himar a jikinta. Fara ce ita sosai, ga ta ‘yar ƙarama, ba ta da jiki sam, amma ƙirjinta cike suke bam. Bai ƙarasa ba ya janyo ƙofar ya koma gun su Majid. Ya ce mu je ko?
Dan ma mu ma mamanta mu ba ta damar shiga. Haka dai suka yi ta musu sallama suka wuce. Manush, zan iya ganin ta? Majid ya ce je ka ka ganta, idan ma ba ganta ba ai ba za mu gane hankalinka ba. A ɗan lokaci kankani har ya ka fita hayyacinka kamar ba soja ba. Dariya suka yi, bai ma kula su bai wuce ɗakin. Tana kwance babu himar a jikinta, sai atamfa ɗinkin doguwar riga daga sama ma har ya ɗan ba da shape kaɗan, amma ƙasan a buɗe yake. Karon farko kenan da Manush ɗin ya ga Maryam babu himar a jikinta. Maryam fara ce sosai, ga ta ‘yar ƙarama, bata da jiki sam, amma ƙirjinta cike suke. Bai ƙarasa ba ya janyo ƙofar ya koma gun su Majid ya ce to mu je dan ma mu ba mamanta damar shiga. Haka suka yi musu sallama suka wuce. Ya ce wa Ibrahim ya riƙe key ɗin motarsa don ma zirga-zirga, amma san ma Ibrahim ya ƙi, sai da ya bashi key ɗin shi. Shi kuwa Manush ya ƙi karɓa suka tafi. Anti suna tafiya Mama da Rashida suka wuce ɗakin da Maryam ɗin take har da Ibrahim da Abdallah. Tausayin Maryam ya kama Rashida sosai, ta yi dana sanin gaya mata kalmomi, duk da dai ita ta san ma ba shi ne silar rashin lafiyanta ba, amma tana ƙaunar Maryam a ranta sosai. Manush kuwa ya gaya wa mom nashi da kuma Mihar, sannan ya ce dad nashi yana so ya bashi kyautar mota guda ɗaya dan zai ba wa su Maryam ɗin ne dan ma abin da ya faru yau. Da bai je ba kenan ma sai su yi ta neman motan hawa ko? Dad ɗin shi Manush businessman, dad na Manush businessman ne. Sai me nake faɗa ne? Dad ɗin Manush businessman ne. Sannan kuma sosai yadda 'yan gidan yana sai da motoci. Sannan yana ƙaunar Manush sosai. Don haka ya ce Manush ya je ya ɗauki duk ma motar da yake da buƙata. Godiya sosai Manush ɗin ya yi, dama kuma suna hira da Abdallah sosai. Kuma Abdallah ya gaya mishi motar da Maryam ɗin take so sosai a ranta shine 307 red. Don haka ma ya wuce ya je ya ɗauko mata red ɗin kuwa guda ɗaya kenan. Ya rage akan rubu shi kaɗai kawai ya rage a cikin motocin masu irin wannan ƙira na 307. Abin da aka rubuta a jikin saman takardar Maryam akan takardu da komai, sannan ya zo da shi gida ya nuna wa mom da Mihar, suka yi ta murna tare da addu'o'i. Ya ce to bari ya watsa ruwa sai su tafi shi da Mihar ɗin. Tashin hankali, wannan kan sihiri ne ya kama ta ko kuma wani abun ne daban ba mu sani ba. To kuma menene dai za mu iya cewa in muka je zuwa za mu san me yake faruwa. Saboda haka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Insha Allah ku ɗan jira kaɗan ba tare da wani ɓata lokaci ba zuwa ɗan anjima. Anjima kaɗan ba mai yawa sosai ba, kun ji ko?